Nobel ɗin cin duri kashi na biyu. Ba zan manta ba, mun tsaya a daidai lokacin da ita ma ta kama kan burana tana mulmulawa. Nan da nan ni da ita muka rikice, sai gurnani muke muna surutai, ga numfashi yana fita sosai. Don haka a nan gurin muka tsaya, a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga duk wanda bai ji na farkon ba, sai ku duba bidiyon mu na baya domin ku saurara. Sannan ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Nake faɗa a daidai lokacin sai ga kiran mahaifiyata yana shigowa cikin wayana. Ban ma ji ƙarar ba sai da ta yi ringin wajen sau uku, sannan na ji ƙarar na ɗauka. "Hello mommy," ta ce, "Kawu, ya na ji muryanka ya canza, a ina kake?" Na zaro idanuwa na ce, "Mommy, daga barci na tashi ne, yanzu nan kiran ke tashi ne." Ta ce, "To ka zo gida yanzu nan, ina son ganin ka." Na ce, "To mommy, ina zuwa yanzu." Raina ya yi mugun ɓaci, amma da ke ban san ɓacin ran mommy, haka na daure. Safiya ta ga raina ya ɓaci ta ce, "Darling, me ya faru? Ka san ban son ɓacin ranka a koda yaushe." Mommy take kira na, wai yanzu yanzu take so ta gani. Ta ce, "Yanzu ka duba fa yadda nonuwa na suka kumbura, suna buƙatar a tsotse su, a ɗanɗana musu daɗi. Ga durina sai ruwa yake zubarwa, yana buƙatar ka tsotse shi, kuma yana buƙatar tafkekiyar burarka ta ziyarce shi. Yanzu haka za ka tafi ka bar ni da jiƙaƙƙen duri?" Na ji burana ta harba har sai da ruwa ya fito daga bakinta. Na duba na ga nonuwan nan sai wani huci suke suna kumbura. Na sa hannuna kan nonuwanta na fara matsa su ina murza kan nonon. "Wayyo Allah, ka ji laushi kuwa?" Ta ce, "Ash." Na sa hannuna ina matsa nonuwanta, ina wasa da kan nononta. Tana daɗa banƙaro ƙirji gaba, ina daɗa mannewa a jikinta. Wani sanyi game da daɗi yana ƙara ratsa sassan jikina. Hannuna a kan nonuwanta sai karkarwa suke. Na ce, "Yanzu Nafisa, haka zan tafi na bar wannan durin naki mai daɗi? Ga nonuwa masu laushi, ga kike ma kanki kin haɗu. Gaskiya ba zan manta da ke ba yau. Ba zan iya amfanuwa ba, kin mallake rayuwata yau. Dama haka ɗanɗanon duri yake da daɗi?" Ta ce, "Hmm. Burarka tana mun mugun daɗi. Za ka yi daɗi sosai. Zan so na ji burarka a cikin durina a kowane lokaci. Amma dole zan yi haƙuri na rashin burarka. Ina mai baka haƙuri ka je wajen kiran mommy saboda kar ranta ya ɓaci. Amma ba don ina so za ka je ba." Na ƙara rungume ta a jikina, ina kai hannuna wajen durinta, ina shafa wajen, ina jin wani ruwa mai ɗumi yana taɓa hannuna. Ita kuma na ji tana wani ash, tana dai jin daɗi sosai. Ta ce, "Ka yi haƙuri, mahaifiyarka ce take kiranka. Ai ka san ina son ka, ba zan maka rowar gindi ba." Na ɓata rai na cafko tsayayyun nonuwan nan nata, na mulmula su, tana ta wani nishi. Sannan na rungume ta, na manne ta a jikina, burana ta maƙale a gindinta, ita ma ta ji jiki ya manu da jikin durinta. Da ƙyar na cika ta. Don haka za mu tsaya daga nan sai zuwa gobe za ku ji mu da ci gaban wannan novel na cin duri. Don haka sai ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kar ku manta, wannan novel ɗin yana zuwa muku kullum. Don haka sai ku ci gaba da bibiyan mu, sannan ku tura ma sauran mutane su ma domin nishaɗinsu. Don haka kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.